Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da harin da aka kawo aka kashe bayan Allah cikin masallaci a Niger. Abin da za mu faɗa muku shine waɗanda suke ganin wai suna murna ko suna cewa ai yanzu lokacin Tchiani gashi na an gaza samun tsaro, an yi baki an yi fari. Wallahi ku ji tsoron Allah. A can da lokacin da kuke ba da labari, wani irin soza ne na tura babu cikin ƙasar Niger, kuma a zo a kashe mutane. A yanzu sozawanmu na ƙasar mu su suke tsare mana ƙasa. Yanzu waɗanga azzalumai maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya al'ummar Nijar, maƙiya Afirka, sun ga cewa a cikin dazukan Nijar da Mali da Burkina, ƙasashenmu shugabannin masu albarka sun haɗa gwiwa, sun haɗa runduna mai ƙarfi, sun ɗora ta saman wannan wajen da suke zirga-zirga suna kashe bayan Allah. To an ɗora wannan rundunar saman wannan wajen ana kashe su, yanzu ba sa da malaba. Yanzu sai suka canza tsari, tun da dai abin in hau ta ƙi a koma dama, suka fara shigowa gari suna kashe bayan Allah. To deja waɗannan 'yan ta'adda ai la'anannu ne, deja la'anannu ne. Bai yiwa a ce kai ka ce to mi kake so? Ai ku gane wani abu guda, wannan tsari ne wanda an ka ba su zo su kashe bayan Allah. Amma a mahanga idan wani laifi ne an kai musu, waye musu laifin? Mutanen ƙauyuka ko mai sallah ko mai azumi, waye musu laifi? Idan faɗa za su yi ba da so za su ke faɗa ba? A ai idan maza ne sai su yi faɗa da soza, amma har zo samu bayan Allah sibil wanda yana nan yana bautar Allah ya zo masallacin sallah to a kashe shi ko a kashe bayan Allah cikin gari. Wai kuna tsammanin a hakan kuke so ku nuna cewa wai an kasa? Ai wannan ba kasa bace. Ku ne maciya amana ƙasa, kuma kun ga irin waɗanda ke gaggawa ba labarin nan su mai dalili suna sane da abin da yake faruwa, kuma tare da su ake kashe ku. Ku da ake zuwa ana kashe 'yan ƙasar ku, ana kashe mutanenmu. Wannan duk abin da yake faruwa tare da waɗannan makiya ƙasar Nijar, tare da su ake yin wannan abun. Su suke ba da haɗin gwiwa a je a kashe bayan Allah domin to su yi ta ɓaɓatu, su yi ta faɗa an kashe mutane, an kashe mutane, an kashe mutane. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan tsaron da ake a cikin ƙasar mu ta Nijar ba a taɓa samun tsaro irin na yanzu ba. Saboda yanzu ƙasar mu ta Nijar ita take tsare kanta, kuma suna ƙoƙari iya ƙoƙari, kuma haɗin gwiwa da an kai tsakanin Nijar da Mali da Burkina Faso sun yi matuƙar ƙoƙari. Yanzu abin da yake faruwa shine waɗannan maya gurbi da 'yan siyasa da wasu azzalumai da wasu ƙasashen waje waɗanda suke so su ga lalle tabbas sai sun ga cewa wanga mulki bai tabbata ba, suna son su ga ƙarshen shi, suna son su ɓata shi wurin talakawan Nijar. Idan za ku ƙare al'ummar Nijar rankatakaf, ba za mu taɓa juyawa ba mu ce wai mu mun yarda mu dawo ƙarƙashin ku mu zo mu yi muku bauta. Wannan ba zai taɓa faruwa ba. Da haka 'yan Nijar, ku ba da haɗin kai, ku share kuma ku share, ku kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya su ba da haɗin kai. Sun ga motsin da ba su yarda su ba, su kira hukuma, su kira hukuma. Kuma yanzu magana da ake yi, ba gudu ba ja da baya. In za a ƙare al'ummar Nijar rankatakaf, ba za mu taɓa komawa ƙarƙashin waɗannan munafukai ba, maƙiya ƙasashenmu, maƙiya ci gabanmu. Muna tare da shugabanninmu, muna tare da sozayen ƙasanmu, mun yarda da su 100%, mun amince su ci gaba da jagorancin ƙasa sama da shekara 20 ma, ba ma 10 ba, ba ma 5. Ana nan an ce an ba da shekara 5, a ƙara shekara 30, a ƙara shekara 40, muna nan tare da su. Incin kanmu muke so, ba shirme ba. Duk abin da zai faruwa, akwai abubuwan da suka faru, ku duba gasken Hamas, mutum biliyon miliyon miliyon na an kashe cikin ƙasarsu, 100,000 nawa an kashe saboda suna neman yancin kan, 100,000 nawa an kashe. Kun taɓa jin su 'yan ƙasarsu suna ganin cewa sun zalunci kansu ne? Ba ku ga cewa suna cewa neman yanci suke ba? In an kashe mu, mun yarda an kashe mu, amma yancin kanmu muke nema. Duk wanda an kashe kan neman yancin shi dan aljanna ne. Ba wa tsoron kashewa, dan kisan ku baya sa mu ce a'a mun dawo mu ci gaba da bautar ku, mun ci gaba da zama a ƙarshen ku, ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna nan tare da sojojinmu ko yau ko gobe, sai Baba Tchiani, sai su zamu na Niger, muna tare da su, sai IS insha Allah, da yarda Allah, ba gudu ba ja da baya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan wannan hari da aka yi a Fambinta a yankin Tillabéri, wai mutane suka hito suna ma kaman jin daɗin abun. Mutane suke hitawa suna cewa laifin sojawanmu ne na CNSP, laifin General Tchiani da babu tsaro, wai wane ne da wane ne. Wai suke cewa tun zuwan CNSP ai ta'addanci ƙaruwa yayi, tsaro kuma ɓacewa a cikin Nijar. Masu zuwa suna haɗa cewa wai lokacin su Muhammadu Isu ko lokacin Bazoum, wai in an yi hari sai a hito a yi magana, amma me yasa yanzu in an zo magana su CNSP sai mu riƙa ƙoƙarin mu kare su? To bari mu yi maganan tsaro lokacin Muhammadu Isu da lokacin Bazoum da lokacin General Tchiani. Yanzu dai lokacin General Tchiani, Mun san da cewa Niger ta kori dukkan sojawan wata ƙasa wanda suke cikin ƙasansu. Niger mun ce mu ne zan mu tsare kanmu, ƙasanmu mu kare ta da sojawa namu mu na ƙasa da mu da hanyar tsaronmu. Idan mun koma baya lokacin Bazoum, Bazoum a cikin shi sai da yana da ya yi mulkin shi akwai sojawan Amurka da sojawan Faransa da sojawan Germany da sojawan Italiya da sojawan Union European suna nan cikin ƙasa suna cewa za su tsaro, amma kuma shi Bazoum da shi ake zuwa a cikin palais namu presidential na ƙasa yake tarba 'yan ta'adda, yana ba su kuɗi, yana ba su wasu ma information na ƙasa ba mu sani ba. Lokacin Bazoum shi yake hidda 'yan ta'addan da sojawa suka kama, shi yake sakin su daga cikin kaso, har ya hito ya riƙa buga ƙirji yana cewa shi ya saki 'yan ta'adda. Lokacin Bazoum kenan da aka zo aka ɓata ƙasa. In mun zo muna magana a lokacin shine don cewa mun gani abin da yake bai gyara tsaron ƙasa. Sai mu je lokacin Muhammadu Isu. Muhammadu Isu da zuwan shi, shi ne sababin kawo sojawan Turawa, musamman ma na Amurka da na Faransa. Muhammadu Isu a sababin shi da sababin ministrorin shi suka ci kuɗi kusan miliyar 300 na sefa wanda ya kamata a siyo kayan yaƙi, ba a sayo ba, sababin da muka zo muka gani ana kashe sojawan mu in sun shiga yaƙi. General Tchiani, in muka gangaro kuma muka ƙara dawa yanzu lokacin su da su Salifu Modi nan, da kuɗin ƙasa ne bayan an samu na embargo na wata 10 an riƙe kuɗin mu, bayan irin ƙasashe su Cote d'Ivoire suna zuwa Turki suna cewa ka a saida mana kayan yaƙi. Bayan mun gani 'yan siyasan mu da yawa wanda sun gudu sun bar ƙasa suna haɗa baki da 'yan ta'adda idan a zo a tada mana tarzoma. Mun gani misalin su Kasim Muhtar, su Hassoumi Massaoudou, su Rhissa Ag Boula da sauransu. Tsaro yanda yanzu CNSP nan da sojawa matasa cikin daji suke ƙoƙari suna neman su kare ƙasa tare haɗin gwiwa da wannan ƙungiya tamu ta IS, abu ne na tsaro, na sovereignty, na samun incin kai. Mu mun ce zan mu kare kanmu da kanmu. Duk inda za ku karanta an ce wai tsaro ya ɓace, bai huce RFI, BBC, DCL, su Jeune Afrique da sauransu. Statistic na bayani na kirki wanda mutane ne 'yan Afirka suna nan suna cikin reshen suna gani, za su gaya ma da cewa zuwan wa'annan shugabannin tsaro ya ƙara kyau a ƙasashen nan namu a Niger ko kuma a Burkina ko a Mali. Amma ba a faɗa ma 'yan ƙasa tunda ana so ne mu tada tarzoma mu ce sojawa ba su idan a koma zaman demokarasiya. Ya kamata mu ma kanmu adalci. Ni zamana ɗan Niger, kowane ne shugaban ƙasa, ba wai zai zo a ce an kashe mini ɗan ƙasa ba in hito in ji daɗi. Wannan ba zaman ɗan ƙasa ba ne. Sai dai in akwai wurin gyara mu hito mu ce ya kamata a gyara. Haka su kansu hukumar CNSP da muke magana yau, ba wai mun ce ba kawai abin da suke duka daidai ne. A'a, mun ce dai muna kama musu kuma akwai gyara da ya kamata a gyara har ma wajejen tsaron. Amma mun gani a zahiri ƙoƙarin da suke sun yi ƙoƙarin da aka yi a lokacin Bazoum, sun yi ƙoƙarin da aka yi a lokacin Muhammadu Isu. Wannan daga kadi ba zaka gani haka nan ne. Yau Niger mu muke tsaron kanmu da kanmu, amma a da cikin shugabanninmu wasu suke kiran 'yan ta'addan su kawo su fale, wasu kuma ministrorin su suke sace kuɗin da ya kamata a sai kayan yaƙi. Tahiyar Niger kinmun nan, tahiyar IS kinmun nan, 'yan uwa, wallahi duk wani munafiki muna mashi addu'a Allah ya tona mashi asiri. Abun ciwo ne, abun zahi ne wanda zaka ga wai mutane sun zo suna cewa yayi kyau, kamar ya yayi kyau. Mutum 44 aka kashe. Ya ne zaka ji idan an ce cikin wa'annan mutanen da aka kashe akwai ɗan uwanka? Ya ne zaka ji idan an ce ƙauyenku ne aka kai ma wannan harin? Ya ne zaka ji idan an ce kai ba ma wani ɗan uwanka ba, wani abokinka yana cikin mutanen da aka yi musu wannan harin? Tafiyar mu dai insha Allah sai ta yi. Duka wani munafiki kuma duka wani makiyin ƙasa, ko na cikin gida ko na waje, insha Allah Allah zai yi mana maganin shi. Da roƙon Allah da addu'a da jimurcewa ta sojawanmu suna nan cikin daji suna kare mana ƙasa, kuma da vision insha Allah ta shugabanninmu, zan mu hita daga cikin duka kullakullan da ake mana. Mu ci gaba da addu'a in Nijar, Allah ya kare mana ƙasarmu, Allah ya samu dace.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.